الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 19 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442, da yau ita ce ranar 6 ga watan 10 shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba a mance ba, muna nan kan wannan babban tabi'i Muhammad ibn al-Hanafiya, da mun sani ɗa ne wajen Aliyu ɗan Abi Talib. Da yau za mu tashi, wanda wannan shine darasi na 39, darasi na 39, shafi na 273. Muna kan wata gaba, lokaci ya cin mana ko? Inda aka samu wancan shugaba Barume, shi wancan ɗan arne, ya ga cewa bari ya rinjaye musulunci ta wata hanya, tunda an kasa yi wa musulunci tabo a filin yaƙi, to bari a yi mai wani abin da za a bi gari ana faɗi da mun yi abin da suka kasa yi. Wannan daga cikin manufofin arna. To za an kawo wani mutum dogo mai jiki ko a tattare da shi an kawo wani curarren mutum. Ana son a ga shin a iya samun irin waɗannan mutanen cikin musulmi? A halittun Allah akan samu halitta ta musamman. Ka ga wani mutum kafin ka ga irinsa za ka daɗe. Wannan halitta ce ta Ubangiji. To kasancewar can ba irinsu, to nan ma sai aka kawo don a gwada cewa dai ba a da su. Thumma inna Mu'awiyata ko da'a kullum min Qais bin Sa'adin wa Muhammad ibn al-Hanafiya. To dan an riga an ba da sunan mutum biyu cewa in dai ana neman dogo irin wannan, to muna da shi, shine Kaisu dan Sa'ad. Idan masu ƙarfi ake nema, an kawo sunan mutum biyu, Abdullahi dan Zubairu da kuma wa Muhammad ibn al-Hanafiya ko, wanda shi sarkin musulmi Muawiya ya ba da shaida cewa in dai kare musulunci za a yi, to Muhammad yana iya zuwa a yi kokowa da shi. Ana ganewa? Idan musulunci za a kare darajarsa, idan ko ba wannan ba ne, to baya wurin. To yanzu ya aminta cewa yana iya zuwa. To sai ya kira shi Kaisu dan Sa'ad da Muhammad ibn al-Hanafiya ko. Falamman aqadal majlisu, a lokacin da majalisi aka haɗu, kaga wannan ai za a taru, mutane da yawa za su zo cewa yau akwai wani abin mamaki a fada, an kawo wasu irin mutane kunji kunji, to jama'a za su zo kallo. To lokacin da majalisi ya haɗu, al'umma ta taru, kama Qais ibn Sa'adin fa naza sarawilahu. Qais ibn Sa'ad ibn Ubada ko ya miƙe cikin jama'a sai ya kwaɓe wandansa. Shi wannan musulmin, shi wancan dogo yana na a gefe, ɓangaren wa? Ɓangaren arna. Shi ko wannan musulmi da ya tashi ya gwada ma wancan arnan inda ya sa gaba, sai ya cire wandansa. Yana kwaɓe wandansa, wa rama biha ilal iljin rumi, ya ko jefa ma wancan ƙaton Romawa, ya wurga mashi wannan wando. Wa amarahu an yalbisaha, ya ce sa wandan nan mu gani. Na jin ba za ku gane abin da yake nufi. Eh? Yawwa, ya ce ga wannan wando, sanya mu gani. Falabisaha, Barume ya karɓi wando ya saka.
Faghattat ila ma fawqa fadayihi. Ai wandan nan wato tun daga ƙasa har sai da ya kawo mai nono. Ai shikenan. Ato kaga wannan, wato idan yana da wata magana sai dai koma garin su ya faɗa, amma an riga an wuce shi. Shikenan. Wato arne duk inda zai ji ma rauni sai ya ji maka, in dai arnan ne. Yana cire wandonsa kawai sai ya jefa mai ce samu gani mu gwada tsawonka. Yana sa wando sai gashi daidai mamansa. Kaga ba magana kugu ake ba ko cibiya, an riga an tafi ina can sama. Kusan wandon ya iya masa riga da wando. Yawa ina ga an gama. Fadahikan nasu minhu, mutane kuwa ai sai dariya. A to shi ne shi to ka gani, da baka zo ba da ba a yi maka dariya ba. Yanzu an riga an gama da wannan ko a kau da shi gefe. Wa amma Muhammad ibn al-Hanafiya, shi ko ɓangaren Muhammad ibn al-Hanafiya, faqala liturjuman, sai ya ce wa mai fassara, ya ce kulli rumi, tunda ba a jin yaren juna fassara ake yi. Fassara za ka yi maganar larabci, akwai ɗaiɗaiku masu jin romancin, su sai su fassara. To wanda yake fassara ya ce to gaya masa, in sha'a an yajlisa wa akuna ana qa'iman thumma yutini yadahu. Haka ne ko? Ka ce na bashi zaɓi, in ya ga dama shi ya zauna a ƙasa, ni in miƙa masa hannuna ina tsaye. Fa in ma an uqimahu wa in ma an yuqidani, ko dai ni in ɗaga shi ko shi ya sa ƙarfi ya zaunar da ni. Yanzu an daina magana tsawo, magana me ake? Ƙarfi ake magana. Ka gaya mar, ni na ce a gaya masa ya zauna ƙasa in bashi hannuna, idan namiji ne shi ya zauna da ni, ni kuma in ɗaga shi, a gawa zai cimma wani. Wa in sha'a, in ya so, falyakun huwal qa'imu, shi ya tsaya a tsaye, wato kar a ce na yi zalunci ko, shi ya tsaya a tsaye, wa alal qa'idu, ni ko in zauna, in ya isa ya ɗaga ni, ni kuma in na isa in zaunar da shi. Curarre. Faktara rumiyul qu'uda, to shi wannan barume sai ce a'a, sai dai ni in zauna ka ɗaga ni. Ana ganewa? Ce shi zai zauna. Fa akhadha Muhammad ibn al-Hanafiyata biyadihi, ko ibn al-Hanafiyata biyadihi, Muhammad ibn al-Hanafiya sai ya kama hannun barumen nan aka gaisa. Yawwa, barume na zaune, shi kuma yana tsaye, ya kama hannunsa suka gaisa. Wa aqamahu, da ya fige shi kawai sai ga barume ya miƙe. Yana figarsa, ai bai ga ta zama ba, ai sai biyo shi. Wa ajaza rumiyu an iqadihi, aka yi aka yi barumen nan ya kasa kai shi zaune, yana tsaye ya fisgo shi ya zauna, abu ya gagara. Shi ko da ya fincike shi sai ya miƙe. Don haka fadabbat alhamiyatu fi sadr rumi, baƙin ciki da kishi ya shiga zuciyar wannan barume, ransa ya ɓaci. Waktara an ya kuna huwal qa'im wa Muhammad huwal qa'id. Ya ce to yanzu ni zan miƙe, kai zo ka zauna. Ai dan zaune nake. Ana ganewa? Ai dan ina shi fa ya zaɓi ya zauna, kuma zaɓi aka bashi. Kaga ya kamata an gama maganar, sai ce a'a, dan zaune nake. Ai rinto akai, yanzu ni zo ka zauna, kai ni in tsaya a tsaye. Fa akaza Muhammadun biyadihi wa jazabahu jazbatan kadat tafsilu sa'idahu an katifihi. Ai da aka wayi gari, Muhammad bin Hanafiya yana zaunan nan, da ya damƙi hannunsa ya figo shi wata irin figa, sai da ya kusa ya raba kafaɗarsa da hannunsa. Ko dai ya bi hannun a zauna, ko ya rabu da hannun. Eh malam, wasu mutane halitta Allah ce. Yawa, da na san kowa dan kila zaka ce kowa halitta Allah ce, eh, amma akwai wasu Allah ya yi musu wata halitta ta musamman. Kuma a kowane ɓangare ana samun wane shi tsawo ne, wane ƙarfi ne, wane kaza ne. So don haka nan take ya fisge shi ya zaunar da shi. Wa aqadahu Ilal ardi, ya zaunar da shi ƙasa. Fansarafa al-iljanin rumani, wa'innan ƙatta guda biyu na Romawa suka koma ila malikihima maghlubaini makhzulaini. Haka suka koma an rinjaye su, suna cikin mai, suna cikin taɓewa. To haka ta gari. To wannan duk abin da zai gwada maka dai shine saƙon kar hankalin ya koma kan tsawo da ƙarfi. Saƙon shine ya za mu yi wulaƙanta musulmi, kuma koya wulaƙancin yake. Ana ganewa? Koya wulaƙancin yake, za a yi ƙoƙari a ga an yi, sai dai idan ba a samu dama ba. Shi yasa domin irin wannan kakan tanadi wanda in an taso zai tsaya. Idan ba ka da shi kaga sai ka ji kunya. Sun madaratil ayyamu daurataha karratan ukhra, haka dai kwanaki suka juya, suka ci gaba da juyawa. Wala hika Muawiyatu wa ibnuhu Yazidu wa Marwan ibn al-Hakam bi jiwari rabbihim. Muawiya Allah ya karɓi kwanansa. Ana nan ɗansa Yazidu ya karɓi mulki, shi ma Allah ya karɓi kwanansa. Ana nan Marwan ibn al-Hakam ya karɓi mulki, shi ma Allah ya karɓi kwanansa. Wa alat za'amatu Bani Umayyata ila Abdul Malik bin Marwan. Mulki na Umayyawa sai ya koma wajen Abdul Malik dan Marwan. Fanada bi nafsihi khalifatan lil muslimin. Ya shelanta kansa, to yanzu ni ne sabon sarkin musulmi. Fa baya huwa ahlu Sham. Jama'ar musulmi da ke yankin can gabashi Sham suka yi masa mubaya'a. Wa kana ahlul Hijaz wal Iraqi qad baya'u li Abdullah ibn Zubair. Su ko waɗanda suke yankin Hijaz, nan yankin Larabawa nan kusa da Iraki, suka yi mubaya'a ga Abdullahi dan Zubair. Kaga tsohon ciwo ya min ya sake dawowa. Ciwon rabewa, rabuwa bala'i ne. A duk abin da ake na musulunci kaga an rabu, to ka yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. In dai musulunci ake kaga an rabu, to ba alkhairi ba ne, sai dai a yi kawai, amma ba wani alheri. Amma wanda suke cin abinci da abun za su nuna ma kamar daidai ne, amma ba alkhairi ba ne. Waƙafika kullum minhuma yad'u man lam yubayi'ahu li bai'atihi. To tunda yanzu an riga an rabi biyu, me abu na gaba? Sai campaign. Ana ganewa? Haka suka ci gaba da neman jama'a, wanda bai yi mubaya'a ba ya musu mubaya'a. Wannan yana cewa ai mani, wancan yana cewa ai mashi. Wa yas'umu lin-nasi annahu ahaqqu bil khilafati min sahibihi. Kowa yana raya cewa shi ya fi cancanta da jagoranci. Hujjan wannan, gidanmu ke jagoranci zuwa yanzu. Hujjan wannan, shugabancin musuluncin nan ba gado ba ne, inda gado ne da bai zo gidanku ba. Ana ganewa? Kowa yana faɗin haka. To dai haka ka ci gaba. Fanshaqqa safful muslimina karratan ukhra. Haka dai kan musulmi ya rabu, sahun musulmi ya sake kecewa ya tsagi. Wa huna, to daga nan talaba Abdullahi ibn Zubair min Muhammad bin al-Hanafiyyati an yubayahu kama bayahu ahlul Hijaz. Tunda shi Muhammad ibn al-Hanafiyya dan ina ne? Kaga dan Madina ne. In an koma asali dan ina ne? Dan Makka ne. Makka da Madina suna ina? Suna Hijaz. To tunda nan Hijazawa ni suke bi, kai ma Muhammad ibn al-Hanafiya ni zaka bi. Ana ganewa? Kai man mubaya ka bi ni. Ghaira anna min al-hanafiyyati lam yakun yakhfa alayhi أن البيعة تجعل في عنقه لمن يبايعه حقوقا كثيرة. Sai dai shi Muhammad ibn al-Hanafiya ba wai abu ba ne da ya ɓoyi gare shi, ya san musulunci ya kuma san ma'anar bai'a. Idan ka riga kai wa mutum mubaya'a, to yanzu yana da haƙoƙi da yawa a kanka. Ana ganewa? Ya samu haƙoƙi da yawa a kanka. Yawwa, za ka bi shi yaƙi, za ka yi masa ɗa'a, abubuwa da yawa. Tunda ya san haka, wannan karatu ba zai faku gare shi ba. Minha, yana daga cikin haƙƙin shugaba akan mabiyi, sallu saifihi dunahu wa qitalu mukhalifihi. Ya zare takobinsa idan shugaban ya yi kira a je a yaƙi waɗanda suka saba masa. Haƙƙin shugaba ne idan aka samu waɗanda suka mar tawaye, to ka taimaka mashi wurin yaƙarsu, kamar yadda Abubakar ya yaƙi wa waɗanda suka hana zakka, ya yaƙi waɗanda suka yi ridda. Ana ganewa? To a lokacin a matsayinka na musulmi, Wanda kai mu baya a gare shi, to wannan yaƙin ba nashi ba ne, naka ne. An gane magana? Kar ka ɗauka shi kaɗai ya shafa, a'a. Ma'anar bai'a duk abin da ya taso za ka bi, to ka riga ka ɗauki alkawari. Wa ma mukhalifuhu illa muslimina qad ijtahadu fa baya'u li ghairi man baya'a. To shi ko Muhammad ibn al-Hanafiya ya san cewa waɗanda suka saba ma wannan sarkin musulmi, wato Abdullahi dan Zubairu, waɗanda suka saba mai ɗinnan ba wasu ba ne face musulmi. Kenan dai yaƙi za a yi tsakanin musulmi da wa? Da musulmi. Kuna gane matsalar? Shi fa ba bai abba ce bai so, amma shi a fidda mutum guda shi ma zai bi shi. To tunda wannan ya ce shugaba ne, mutane suka bi shi, wancan ma ya ce shugaba ne, mutane suka bi shi. To idan ya ce yana bin guda daga ciki, ƙarshe yaƙi za a yaƙi wani ɓangare. To kaji, to kuma kaga anan, walam yakun ar-rajulu al-aqilu al-kamilu qad nasiya yawm as-siffin. Wannan mutum mai hankali, cikakken mutum, bai manta da yaƙin da aka yi ba, yaƙin Siffin, yaƙin da aka yi da mahaifinsa dawa da Mu'awiya, da irin abin da ya gani na baƙin ciki, gawawwakin musulmi sama da mutum 70,000 an zubar da su, sama da mutum 70,000. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To wannan abin yana nan a ransa, kuma kar ku manta ya yi alkawari bai ƙara yakan musulmi, ko ba haka ba? Ya ce in dai faɗa za a yi da musulmi to ba da shi ba, in ana nema ya shiga a faɗa da kafirai. To kaji bai manta ba, kuma kaga babu wanda ya kafurta shi. Mu fa yanzu ƙungiya ce mutum zai yi, ƙarshe ma neman abinci yake da ita, in baka shiga bai kafurta ka. Ana ganewa? Ƙungiya ce zai yi ta wa'azi, yana yin abin da ya ga dama a ciki, idan ka ƙi shiga ciki sai ya kafurta ka. Yanzu wani in ka je yana magana akan salafiyya, yadda ka san salafiyya kafirai ne. Ana ganewa? Da kaji yana magana akan salafiyya, yana aibata salafiyya, yadda ka san kafirai ne. Wa salafiyatu hiya al-asl. Duk wata ƙungiya da za a yi ta wa'azi, ai kaga bayan salafiyya take, domin salafiyya ita ce asali. Mecece salafiyya? To amma da yake mutum zaka samu kamar dai kai ka ce wani tunku ne wanda bai san ciwon kansa ba, yana cakawa cikin sauka a kasuwa, yana kwance kansa zani, sai zo na zagin salafiya. Shi kuma wanda yake salafiya baya ƙungiya, kai ka ce waɗanda suke ƙungiyar nan kafirai ne, kai ka ce wawaye ne, jahilai, shine mai hankali ya fito yana zagin su. Idan ka koma 'yan ƙungiyar wannan ɓangaren ƙungiya da wancan ɓangaren ƙungiya, yana zagin wancan. A lokacin da ake da kafirai suna yin salo iri-iri suna mana illa a ƙauyuka, a lokacin da ake da 'yan shi'a suna biyo salo iri-iri suna mana illa, wai duk wannan ciwon ba shi ya dame shi ba, kawai damuwarsa wane baya ƙungiyata. Wance ce aljununu funun. To kaji ciwon kansa ma bai sani ba. Allah ya sauwake. So don haka Muhammadu bin al-Hanafiya ya ga musulmi sun dare ƙungiya biyu, bai bi wannan ƙungiya ba kuma bai bi waccan ba. Walam takun sinuna at-tawila qad mahat ko min masma'ihi dhalika as-sawt al-ajasha ar-rasin al-hazin wa huwa yunadi min khalfihi. Shekaru da dama masu tsawo da suka wuce, zamanin Muawiya, zamanin Yazidu, zamanin da can zamanin Aliyu, duk yawan shekarun nan bai manta ba a kunnensa wannan sautin nan mai ƙara mai tada hankali. Ai wani ne ya zo yana cewa ya ku jama'a, a daina yaƙin nan haka, a koma gida, idan kuka kashe kankuwa zai kare matanku, idan kuka kashe kankuwa zai kare musulunci, idan kuka kashe kankuwa zai yi kaza. Kaga wannan ai mai hankali ne, ya zo yana faɗakarwa domin an shiga wani hali. To wannan ƙarar sauti na mai wa'azi har yanzu sautin bai bar kunnensa ba, wannan magana tana nan ta shiga kunnensa, ta tsaya mar a zuciya. Wannan sauti wanda yake arrasin Sauti mai laushi, alhazin, wanda ke cakuɗe da baƙin ciki, yana jin baƙin cikin mutumin da ya zo yana masa wa'azi ta baya. Wa huwa yunadi min khalfihi, yana kira, domin kiran lokacin da mutumin ya zo ta bayan Muhammad ibn al-Hanafiya ya zo, tunda shi Muhammad ibn al-Hanafiya lokacin da ake yaƙin da mahaifinsa shine gaba gaba. To don haka kiran dole ya bullo ta ina? Ta baya. Wanda in za ku tuna, zuwa yana cewa ya ma'asharal muslimin, Allah Allah, bi ma'ana a ji tsoron Allah ya ku musulmi, mallin nisa'i wal wildani, mallin dini wal a'rad, mallin rum, mallin dailam. Na'am, lam yakun qad nasiya shay'an min zalika qattu. Waɗannan maganganu mun riga mun ji su a baya ai, bai manta su ba sam. Kuma wannan magana da an samu irin wannan wa'azin, da la'alla ba a kai ga inda aka kai ba, ana iya samun maslaha. Don mutanen muna kyautata musu zato, kowa mai imani ne, ba kuma duniya ba ce gabansa, yana iya haƙura ya ƙyale ma wani. Sai dai idan mutum ya kafe akan gaskiya, yana ganin shi mai gaskiya ne, baka iya ɗauke shi sai ka yi da gaske. Babban abin da ya je yake damun mu a yau a irin tafiyoyin da muke yi, mutanen da suke da munafunci da tsegumi. Idan kunnanka ya ji wani yana gaya ma shugabanni kada a yadda a haɗa kai da waɗancan, waɗancan za a sami irin waɗannan munafukan suna cewa kada a yadda a haɗa kai da waɗancan. Kaga irin waɗannan mutane su ne bala'i a musulunci. Idan ba su, ana iya muraja'an kai a ce kai jama'a, ya kamata mu haɗa kanmu, aikin nan duka sunna muke yi, aikin nan duka tauhidi muke yada, musulunci muke yadawa. To wannan koke da aka yi ya shiga zuciyar Muhammad ibn al-Hanafiya. Faƙala li Abdullahi ibn Zubair, to tunda yanzu Abdullahi dan Zubairu makwabci kenan ko, kuma dan uwansa ne, domin shi ma ahlul baiti ne, wanda kaga ai ɓangaren inda ya biyo, musamman ɓangaren ita wato abin nan Safiya ko ta can inda ya biyo. So don haka shi Abdullahi dan Zubairu yana ga shi ya cancanta dan uwansa ya dafa masa. To sai ya gaya masa ce innaka ta'lamu ilmal yaqin, kai ka sani sarai, annahu laysa li fi hadha al-amri arabun wala matlabun. Kai ka san wannan yaƙi da ake yi na kalifanci ba ni da buƙata, ban da wani kwaɗayi a kai, ba ni da wata buƙata, ba ni da wani kwaɗayi. Wa inna ma ana rajulun minal muslimin, ni mutum ne ɗaya daga cikin musulmi, ban fi kowa ba, ba ni da wata miza kan kowa. Fa idza ijtama'at kalimatuhum alayka aw ala Abdul Maliki, bari in gaya ma gaskiya, idan musulmi suka haɗe kai su bi ka ko suka haɗe kai su bi Abdul Maliki dan Marwan, to duk wanda aka haɗe ma kai ni ma zan bi shi. Ana ganewa? Amma idan kuka rabe to ina tsakiya. Ya ce baya idan kowa ya bi ni ma na bi. Baya atu man ijtama'at kalimatuhum alaihi, zan bi wanda kalma ta haɗu a kansa. Amma la'ana, tunda yanzu an rabu gida biyu, fala ubayi'uka, ni ba zan maka mubaya'a ba. Ana ganewa? Gaskiya da gaskiya. A yau ka ce ba ruwanka da ƙungiya baka zama lafiya, ko ba gane ba? To suwa ne masu faɗa da ƙungiya kenan, wai cewa fa kai baka ciki amma ka zama mai faɗa. Idan mutum ya ce bai ciki ba damuwa, ba musulmi ba ne, alhamdulillah, ba ahlus sunna ba ne, alhamdulillah, ba dole sai yayi ba. Idan abu ya taso na musulunci mu kira shi. Ya ce yanzu amma la'ana fala ubayi'uka wala ubayi'uhu, ba zan maka mubaya'a ba kai, shi ma wancan ba zan mashi ba. Ba shi kenan ba. Faja ala Abdullahi yu'ashiruhu, Abdullahi ya ci gaba da mai bibiyarsa, wa yulayinuhu, yana janyo hankalinsa, yana lallaɓarsa taratan, wa yuridu anhu wa yujafihi taratan ukhra. Wani lokaci ya jawo hankalinsa, yana lallashinsa, ya masa mubaya'a. Wani lokaci yi uridu anhu, yayi fushi, kana dan uwana, kana kusa da ni, ina shugaba, ka ki ka bi ni. Wa yujafihi, kai wani lokaci ma Abdullahi dan Zubairu sai ya yanke masa gaba ɗaya, wane a ni ai ba ruwan da shi, ya zo ya man mubaya'a amma ya ki. Haka suka zauna ba daɗi. Abinda Bahaushe ke ce me, Zaman doya da me? Da manja. Kana gari ɗaya da ni, kowa ya man mubaya sai kai. Wane ya kamata kai man mubaya, sai lallashe shi. Wani lokaci ba ni baka. غير أن محمد بن الحنفية ما لبث أن انضم إليه رجال كثيرون رأوا رأيه. Aiko ba a daɗe ba, aka samu mutane da dama waɗanda suke da fahimta irin tawa, irin ta Muhammad ibn Hanafiya, sai suka shiga shi ma ƙungiyarsa. Me ƙungiyar? Ƙungiyar 'yan ba ruwana. Ana ganewa? Kai, al'amura an daɗe ana ruwa. Ƙwarai kuwa. Shi kaɗai ne fa ya ce ba ruwansa. Wani ya ce a to ni ma tun da ba ruwanka ni ma ba ruwana. To mun zama mu biyu. Ana nan a'a to tun daga 'yan ba ruwana ni ma ina cikin ku. An zama mu uku. Idan wani ya ji a wani gari akwai 'yan ba ruwana sai ya zo shiga cikin su, mu ne 'yan ba ruwana. Shikenan. Yawa, ga 'yan ƙungiya Abdullahi dan Zubairu, ga 'yan ƙungiyar Abdulmalik dan Marwan, ga 'yan ƙungiyar Muhammadu bin Hanafiya 'yan ba ruwana. Kaga wannan fitina ce. Wa aslamu qiyadahum ilaihi, suka sallama al'amarin su gare shi gaba ɗaya, shine jagoran 'yan ba ruwana, sabo ƙungiya. Hatta balagu 7000 rajulin mimman atharu itizal alfitna. Kai dai a taƙaice sai da aka samu kamar mutum 7,000 wanda su ba ruwansu da wannan fitina. Ƙungiya ta zama nawa? Uku. Ƙungiya ta zama uku. Shikenan. Su wa'annan 'yan ba ruwana ne. Kuma wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa suke yi. Wani yana so ya koma gefe ya zama mai dan ba ruwana. Wa abaw an yaj'alu min anfusihim hataban linari hal muttaqida. Waɗannan mutum 7,000 suka ƙi yarda su zama su ne itacen hura wutar da ta riga ta kama. Yanzu ai tunda an riga an rabi biyu, menene gaba? Yaƙi. Ko ba haka ba? Dole ɗaya sai ya ga bayan ɗaya, kuma ya fake da hadisi. Ai annabi ya ce idan al'amarin ku yana dunkule, wani ya raba kanku, faqtuluhu, ku kashe shi kayinan mankana. Shi ma wannan hadisin da wannan kafa hujja da shi, wancan da shi zai kafa hujja. Saboda kowa yana fassara hadisin ne gwargwadon bukatarsa. To su kuma wa'annan yan ba ruwana da fitina. Kuma daga gari gari ake zuwa, sai a ce wane yanzu kai wa kai mu baya? Ce a mu ai muna ɓangaren Abdulmalik dan Marwan. A to ni ina ɓangaren yan ba ruwana. A to ni ma zan bi ka yan ba ruwana. To mu tashi mu koma wurin Muhammadu bin Hanafiya, mu ne me yan ba ruwan mu, in yaƙi ya tashi ba mu ciki. Falamma ya isa min zalika, ko na tsallake. Wa kana kullama istada atba'u ibn al-hanafiyyati adadan. Wato duk lokacin da mabiya ibn al-hanafiya suka ƙara yawa, suka ɗaga daga 7,000 nan suka ƙara yawa, izdada ibn Zubairu minhu ghaidan wa alaha alaihi fi talabil bai'a. Abdullahi dan Zubairu sai ya ƙara mashi naciya. Idan da yana mai magana sako-sako sai ya dawo yana yi da gaske. Wane ka ga fa ka fara zama wani abu, ka zo ka bi ni. Da zaran jama'arsa sun ƙara ƙaruwa, ka san idan aka yawa a nan gwamnati ba ta so ku yawa. Idan aka yawa nan wata magana ce. So don haka da ya ga jama'arsa sun ƙara yawa sai shi ko ya ƙara naci, yana neman a yi masa mubaya'a. To haka aka ci gaba. Falamma ya isa min zalika, a lokacin da ya kai ya kawo, amarahu huwa wa man ma'ahu min bani Hashim. To a nan ne fa Abdullahi dan Zubairu ya fara ya umarci Muhammad ibn al-Hanafiya da wanda ke tare da shi cikin Hashimawa. Suwaye Hashimawa? Dangin manzan Allah na kud da kud, wa gairihim, da waɗanda ke tare da su a wannan ra'ayi na 'yan ba ruwana, an yalzamu shi'abahum, su zauna cikin kwarinsu. Idan kun tuna wannan kwarin ba shi aka ɗaura annabi a ciki ba, ba fita ba shiga, aka yi musu mai ɗaurin talala ko wanda ake ce menene shi'ibu bani Hashim. To wannan shi'ib ɗin nasu, unguwar Hashimawa, ya ce to ku taru a unguwar ku ba fita.
Ana ganewa? Abdullahi dan Zubairu a matsayinsa na mai mulki mai sojoji ya ce to in dai kai kana da wannan ra'ayi nashi, ka koma cikin Hashimawa ka zauna, ba ku ba fita ko ina, kun zama wani abu. Wa ja'ala alaihim ruqaba, ya sanya musu me? Ɗan leƙen asiri, ɗan sa ido na yaran da kuka ce spy, waɗanda za su riƙa bibiya suna ganin me ake yi. A to ai dole ai haka, ai ka san gwamnati mala. Eh, a duk lokacin da aka ce ko wa'azi kake yi mabiyanka suna ƙara yawa, to gwamnati tana ƙara taso mutum gaba ne. Wannan shine, ana ƙara yawa gwamnati na taso mutum, haka dai za a ci gaba. Idan mutum mabiyansa suka yi yawa, to gwamnati na da mataki ne guda uku. Ana ganewa? In dai gwamnati ce ta ga wane ya fara samun mabiya, ko me yake yi, in dai yana da waɗanda suke jin maganarsa, da zaran an yi yawa, abu na farko gwamnati za ta yi ƙoƙarin ya zama nata ta hanyar bashi abin da yake so na dukiya ko na mukami da sauransu, sai a janyo mutum. Idan mutum ya zama nata, to yanzu bai da haɗari, sai a ci gaba da tafiya da shi. Da an tafi an tafi, ɗan abin da aka gurgura sai a bashi gurgura, sai a ci gaba da tafiya. To wannan mataki na biyu, wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, idan mutum ya zama ba ruwan shi, sai a ce to kai shiru da bakinka. Ana ganewa? Kai shiru a huɗu baka, ka daina maganar gwamnati. Ana ganewa? A wajen karantarwa ka daina maganar gwamnati, ka ja bakinka ka yi me? Ka yi shiru. Idan ka yi shiru an zanna lahiya. To sai mataki na uku, shine yadda za a kau da mutum. An janyo shi bai janyo ba, ana ganewa? An nemi ya yi shiru bai yi ba, to matakin nan na uku ba makawa sai an yi shi. Shine abin da ya faru da Sheikh Ja'far da Sheikh Albani da ire-irensu, wanda in ka bi duniya Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Wannan in dai za ka yi malinta, to ka je ka karanta malinta kafin ka shiga. Yawwa, a lokacin da aka bindige waɗancan, a lokacin wasu ana kiransu shan ruwa. Ana ganewa? A lokacin wasu ana kiransu ana tattauna, muna tattauna da su. Kuma aƙida ɗaya ce, ba bambancin aƙida. Me yasa aka ware waɗannan aka kashe? Shi yasa dole ne mutum ya kwana da sanin wannan. In dai kai malami ne mai wa'azi ko kai mai kira ne mai da'awa, rayuwarka cikin haɗari take, ka sani ko baka sani ba. Sai dai ka ci gaba da yin abin da za ka yi ka daidaita da Ubangiji. Domin a kullum daga da ka tashi a wurin wa'azi ba lalle ba ne ka je gida, kamar yadda aka yi wa Malam Albani. A lokacin da ka fito sallah ko ka fito karatu, to ta yi wannan ta zama fitowarka ta ƙarshe. Idan ba za ka yi aikin ba ka bari. In ko kana so a lallaba a tafi, to karɓa abin da suka baka ka yi cefa ne, wata ran ka faɗi gaskiya, wata rana kuma ka ɗan kauci. Can idan an je inda za abubuwa za su canja, to lokacin mutum zai gane ko akan daidai yake ko akan kuskure. Amma wannan sai ya faru. Wannan fa a gwamnatin musulunci ne jama'a. Ku kalli abin da ya faru. Kuma ɗan uwansa ne na jini, amma ya ƙi yadda ya bi shi, yanzu yana ganin sa a matsayin mai haɗari gare shi. Idan jama'arsa suka yawa suna iya murƙusha su ce kai bari mu murƙushe kowa a karɓa mulkin. Ana ganewa ai, kowa ma ya huta. To yanzu ya zama masa haɗari. Idan mutumin da ba ɗan duniya ba ne kuma ba duniya yake nema ba, yana ganin ɗan uwansa na jini, ɗan uwansa a addini a matsayin haɗari a mulkinsa, me ya tsammanin ka da ɗan siyasa wanda ya zuba jari yake neman riba? Eh? Me ya tsammanin ka? Malam, mutumin da ya sanya sa da rai aka binne shi, ya sa aka binne jaki da rai, ya sa aka binne wata dabba da rai, ba yadda za a yi kai ya baka da rai. Bai yiwuwa. Yawwa, sai dai idan ka je ka ce lalle kai ne ranka daɗe, to shikenan an gama. Ce to shikenan wannan ya zama namu. Ce ku dan bashi lemun kwalba. Ce to shikenan ko lemun kwalba bi gaba. Ce Allah shiga bata malam, muna jin daɗin wa'azin ku, muna jin daɗin wa'azin ku. Eh, ku ci gaba da yi mana wa'azi malam, Allah shirye mu. Eh, shikenan an daidaita, sulhu ya kammala. Yaushe za a ba da ladar sulhu? To wannan baka wurin za a bayar. Mabiya kuma za a raba musu kowa gwargwadon mukaminsa.
Dan babba babba a bashi dan babban loma, dan na ƙasa ƙasa a bashi daidai shi. Haka dai za a yi. Allah shirye da mu. Sun maƙala lahum, bayan ya gaya musu su koma gida, ya ce to ga umarni na ƙarshe daga shi ba wani. Wallahi la tubayi'unna aw la uharriqannakum bin nari. Wallahi ko ku yi mubaya'a ga shugabanci na, ko in kona ku da wuta gaba ɗayan ku 70,000 nan, da ku da 'ya'yanku da matanku duk kona ku zan. Abubuwa sun ɓaci. To kaji. Sun mahabasahum fi buyutihim, ya kulle su a gida, wa jama'a lahumul hatab, ya sa aka tara itace a tauna me tsakuwa, aka tara itace, wa ahata bihil manazilu, ko wa ahata bihil manazila ila an balaga ru'usal judran. Itacen da aka tara tun ana jera itace sai da ya kai tsawon katanga. Idan kana cikin unguwar baka ganin waje, itace ne ya kewaye ka, ba sa ganin wajen unguwa. Magana ba ta wasa ba ce. Eh? Idan yanzu ne ba itace za a kawo ba, motar da ke fesa ruwa za a kawo, ko dai na zafi ko mai fesa wuta, ko ba haka ake yi ba? Dole su za a kawo. Aka haɗa musu itace ko ina, wuta kawai za a yi. Hatta innahu law ash'ala minhu hataban wahidatan la haraqahum jami'an. Kai a wannan lokaci da an cinna ma itace ɗaya wuta, gaba ɗaya da sun ƙone. Inda an ɗauki ice ɗaya an kunna mai wuta, gaba ɗaya waɗannan mutanen Hashimawan ƙonewa za su yi. A haka aka kewaye su da itace. Ka ji matsayinsu ba. Duk wanda ka gani a wannan wurin ɗan uwan manzon Allah ne. Amma dube da aka mai mulki. Mulki idan baka cikin harkokin mulki ka ja baya. Idan ka tsoma kafa ka ba ka zama lafiya sai ran da ka shiga kabari. Ka kalli masu mulkin nan, ka ga mutum yana da abin da zai ci har ya mutu, sai ka ce inda ni nake da abin da wane yake da shi da na dawo na natsu. Ai ba zai natsu ba sai da mulkin. Allah ya jarabce da bala'i ne, kai kana lafiya ne, wa huwa marid, shi ko bai da lafiya. Idan ba mulkin nan yake ciki ba, to duk abin da Allah ya mashi ba zai taɓa godewa ba. Allah ya tsare mu da bala'in mulki. Inda zalika qama ilaihi jama'atun min atba'ihi, a nan ne aka samu mabiya ɓangaren Muhammadu bin Hanafiya suka taso, wa qalu, suka ce kai, abin nan fa an wuce iyaka, mu fa ba mata ba ne. Da ana naqtul ibn Zubair wa nuriha an-nas min. Wannan Ibn Zubair ka ba mu dama mu kashe shi a huta, mu muna iyawa da shi. Ana ganewa? Yawa, mabiya kenan, dan zafin kai. Ka ba mu dama mu gama da shi. Faƙala ya ce a fanuƙidu bi aidina naral fitnati allati min ajliha atazalna. Yanzu mu da hannunmu za mu hura wutar fitina wanda dalilin wannan fitinan ne muka koma gefe yayi, ko ba haka ba? Saboda gudun kada a yi kisa tsakanin musulmi da musulmi, sai muka ce mu ba ruwanmu. To kuma yau idan muka tashi muka kashe waɗannan musulman, to kaga an koma me abinda muka guda, to shikenan. Wa naqtulu rajulan min sahabati rasulillah. Yanzu kuna ganin zan ba da dama a kashe mutumin da yake sahabi? Domin shi Abdullahi dan Zubairu sahabi ne, yana yaro ƙarami, domin da idonsa ya ga manzon Allah, amma yana yaro. Ana ganewa? Ana kiran su sigaru sahaba. Ci to yanzu ni zan ba da dama a kashe mutum cikin sahabban manzon Allah? Malam, kaga wanda ya san darajar sahabi. Ni da hannuna in ba da izini a kashe sahabi wa abna'i sahabatihi, waɗanda ke tare da shi na 'ya'yan sahabbai, a ce da yawuna aka kashe su, ba zai yiwu ba. Fitina ya ce ba da ni ba. To kaji, Allah ya ji kan Bin Baz, littafi ya sanya masa suna Alfiqhu fi dini ismatun min alfitan. Alfiqhu fi dini, yi wa musulunci kyakkyawan fahimta shine maganin fitina. Matsalar mu shine rashin fiqhu fi din, ba mu wa musulunci kyakkyawan fahimta ba. Ana ganewa? Da mun wa musulunci kyakkyawan fahimta, yanzu kaga wannan ai ka san ya fahimci musulunci, akwai fiqhu. Ai cin mutuncinsa aka yi, amma bai mai da martani ba. Ya ce la wallahi la naf'alu shay'an yughdibu Allah wa rasula.
Ba za mu yi abin da zai fusata Allah da manzansa ba. Walamma balaga Abdul Malik bin Marwan ma yu'anihi Muhammad bin al-Hanafiyyah wa man ma'ahu min ba'si Abdullah bin Zubair. A lokacin da labari ya kai ma wancan ɗayan, shine wa Abdul Malik dan Marwan, irin halin da aka jefa Muhammad bin Hanafiya a ciki saboda ya ƙi mubaya'a. To kaga shi kuma yanzu ai ya samu dama ko? Yawa, to daga nan ra'al fursata sanihatan listimalatihim ilayhi, sai ga cewa ai dama ce shi kuma yanzu ya zo ya amfani da damarsa ya janyo waɗannan su zama nashi. Malam, ba yau ake siyasa ba, ana ganewa ai. Yawa, in kana ji da wani abu a siyasa, to da ka kalli wannan za ga cewa lalle sun riga sun wuce tunaninka. Ya ga cewa dama ce, kuma haka 'yan siyasa suke yi masu neman mulki, sai ya janyo mutum ya yi amfani da shi ya jefar, ko ba haka ba? Kamar yadda aka yi amfani da mutane yanzu da yawa aka jefar da su. To kuma idan wani ya zo ce to abin da aka yi muku bai mana daɗi ba, mu ku zo ku yi da mu, za a gyara al'amura, shi ma haka zai amfani da ku can an jima yadda ku. Ana ganewa? Wanda kawai ba zai amfani da ku ya yadda ku ba shine mutum ɗaya, mutumin da ya ce ku zo mu bi Allah, ku zo mu bi manzon Allah. Amma in ba wannan ba, duk da yake wasu ba sa so a yi wannan maganar, mu je. Farsala ilaihi kitaban ma'a rasulin min indihi, ko ya aika ɗan saƙo musamman tun daga ƙasar Siriya, Sham, ya aiko ɗan saƙo har Madina, wanda irin wannan wasiƙa law katabahu li ahadi abna'ihi, da zai rubuta ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shi Abdulmalik da zai rubuta wa 'ya'yansa irin wannan wasiƙa, lama kana araqqa lahajatan, da wasiƙar ba za ta yi laushi haka ba, wala altafa khitaban, da magana shi ba za ta tausasa yadda ya tausasa magana ba. A cikin wasiƙan nan ya yi lamo, ana ganewa, ya kwantar da hankali, ya magana mai sanyi, wanda ko ɗansa yake wa magana to sanyin ba zai kai haka ba, amma sanyi ya jawo hankalin shi. Haba kai, a matsayinka na jikan manzan Allah, a matsayinka na ɗan gidan manzan Allah, a matsayinka na kaza, a matsayin ya ta kawo irin wannan maganganu. Wa kana mimma ja'a fihi, ga kaɗan daga cikin wasiƙar, ya ce laqad balagani anna ibn Zubair qad dayyaka alayka wa ala man ma'aka al-khinaqa. Kai, labari ya zo mani cewa Ibn Zubair ya takura maka, waɗanda ke tare da kai ma ya takura muku, ya hana ku numfashi, wa qata'a rahimaka, kuma ya yanke zumunci a matsayin shi na ɗan uwanka, abin da ya maka yanke zumunci ne. Wastakhaffa bi haqqika, kai bai ma dai san haƙƙinka ba, ya yi sako-sako, ya yi sakaci da haƙƙinka a matsayinka na ɗan gidan Aliyu ɗan Abi Talib. Wa hadhihi biladu Sham maftuhatun amamaka, ya ce ga garin Sham, ga gari na an buɗe maka, tastaqbiluka anta wa man ma'aka ala rahbi was sa'a, da kai da waɗanda suke tare da kai kakab ku tattaro ku zo za mu karɓe ku. Ana ganewa? Da kai da waɗanda suke tare da kai gaba ɗaya ku zo, muna buƙatar ku mu. Fanzil fiha haithu tasha'u, ka zo ka sauka inda ka ga dama, talqa bil ahli ahlan, za ka samu 'yan uwa masu ƙaunarka, wa bil jirani ahbaban, za ka samu maƙwabta waɗanda suke masu gwada maka ƙauna. Wasa tajiduna arifina li haqqika, kai za ka same mu mun san haƙƙinka, mun san mutuncinka. Muqaddimina li fadlika, za mu rinjayar da mutuncinka. Wasilina li rahimaka insha Allah, idan Allah ya so to za mu sada zumuncinka. Wa man ma'ahu muyammimina wujuhahum shatar bilad Sham. Ko haka dai Muhammad ibn al-Hanafiya da shi da waɗanda ke tare da shi suka karkata fiskar su zuwa yankin ƙasar Sham. Falamma balagu Aila, a lokacin da suka kai Aila, istaqarru biha, sai suka yada zango a nan. Sun riga sun fita a yankin mai mulkin Abdullahi dan Zubair, sun shiga yankin da Abdulmaliki dan Marwan yake mai yake mulki. To amma maimakon su je birnin mulki, suka nuna su ba 'yan duniya ba ne, suka sauka a nan garin Aila, inda yake gefe ne, ba su ma san ana yin mulki ba ko ba san abin da ake a headquarter ba. Jama'a mun gane wannan? Suka zauna a nan dan su zauna me? Su zauna lafiya. Suna wannan hijira.
Fa anzalahum ahluha akrama manzilin. Waɗannan 'yan gari suka sauke su zama na mutunci, wa jawaruhum ahsana jiwar, suka yi kyakkyawan maƙwabtaka da su. Wa habbu Muhammad ibn al-Hanafiya, suka ƙaunaci Muhammad ibn al-Hanafiya ko wa azimuhu, suka girmama shi. Wato bayan ƙauna suka gwada mashi girma. Limara aw min umki ibadati, saboda abin da suka gani na zurfin ibadarsa, wa sidiki zahadatihi, da kuma gudun duniya na gaskiya. Sun dai kalli wannan cewa ba duniya ba ce gabansa. To ko duk wanda ya riga ya rungumi Allah, to duk wanda ke ƙauna Allah za ka ga yana ƙaunarsa. Ana ganewa? To ko za ka ga yayi farin jini. To shi kuma wanda yake maƙiyin Allah baya son farin jinin wanda ba shi ba, sai a samu matsala. To kaji, fatafika ya amuruhum bil ma'rufi, shi ko da ya samu gari ya karɓu sai ya ci gaba da wa'azi, wa yanhahum anil munkar wa yuqimu fihim sha'air, yana ƙoƙarin tabbatar da ayyuka na addini, wa yuslihu lahum dhatal baini, yana gyara masu yanayin rayuwarsu, wala yada'u ahadan minan nasi yazlimu ahadan, baya bari wani ya zalunci wani. Duk wanda yake an zalunce shi idan ya zo wajensa zai kira wannan ya zo a yi sulhu. Ana ganewa? To kaga gwamnati kuma nan ma matsala ce. To kai ma ka zama wani ɗan ƙaramin gwamnati gwamnati iyakata kenan. Falamma balaga zalika Abdul Maliki ibn Marwan shakka alaihi al'amr. Da labari ya kai masa cewa Muhammad ibn al-Hanafiya ya samu karbuwa a zukatan mutane, idan rigima ta taso ta aure shi ke warwarewa, tsakanin aboki da aboki shi ke maganinta, duk abin da ya je ya dawo. Kaga idan da daidai ake so a yi, ai sai a gode masa, ko ba haka ba? Yana wa'azi, yana tsaye da ayyuka na addini, yana ɗora mutane akan daidai, me ake nema? To amma da labari ya kai ma wannan sarkin musulmi, shi da ya gayyato shi sai ya ji abin bai masa daɗi ba. Wastashara khasatahu, ya shawarci 'yan fadarsa na kusa da shi. Ba a mugun sarki sai me? Sai mugun bafadi, ba haka suke cewa. Faqalu lahu, suka ce masa, ma nara an tasmaha lahu bi an yuqima fi mulkika, mu dai a ganin mu kar ka bari ya zauna a nan, ka kore shi. Jama'a ba goron gayyata aka kai mashi ba, to muna ganin ka kore shi. Wasiratuhu kama alimta, haka ne ko? Tarihinsa dai yadda ka sani haka yake. Fa imma an yi baya alaka, ko dai ya yi maka mubaya'a ya zama ya bi ka, wa imma an ya'uda min haythu ja'a, ko ya koma inda ya fito. Wa ya ba da wannan shawara? 'Yan majalisa, 'yan majalisar sarkin musulmi. Ko dai ka kore shi, ko dai ya yadda kai ne sarkin musulmi ya bi ka, ko ya koma inda ya fito. Kuma wannan shine iyaka abin da zai faru jama'a. In dai ka riƙe addini, jarabawa iri-iri. Wai kar ka ɗauka shi kenan ka riga ka fita, kana cire kafa a wata jarabawa za ka tsoma cikin wata ne, matuƙar ka riƙe addini. To kaji, fakataba ilaihi Abdul Malik ya ƙulu, sai ga sabuwar wasiƙa daga wa? Daga Abdul Malik dan Marwan. Innaka qadimta biladi, kai ɗin nan ka sauka a garina, fa nazalta fi tarafin minha, maimakon ka zo inda nake ganin ka, sai ka koma can gefen gari. Ana ganewa? Yanzu ana laliban me laifin da za a yaba masa, yanzu ana neman laifi. Ka san duk wanda ake so a kama shi a garkame dan yayi wa'azi ko dan ya zama barazana ga gwamnati, dole sai an kirkiro laifi ko da na ƙarya ne. Ana ganewa ai, ko da a ce ya zagi ne, ko a ce ya mawana kaza, a dai nemo wani abin da za a yaba masa a cimma burin da ake so. Ya ce ka zo gari na sai ka koma gefe. Wa hadhihi alharbu qa'imatun baini wa baina Abdullahi bin Zubair, ga yaƙi ana yi tsakanina da Abdullahi dan Zubairu. Wa anta rajulun laka bainal muslimina dhikrun wa makan, kai ko Muhammadu bin al-Hanafiya mutum ne wanda kake da ambato cikin mutane kuma kana da matsayi, bi ma'ana ko ina kayi suna an san ka.
Wa qad ra'aytu alla tuqima fi ardi illa idza bay'atani. Yanzu dai na yanke shawara, ba za ka zauna gari na ba sai ka mu mubaya. In kaga ka zauna garin nan nawa, to mubaya a kai mani. Shikenan. To kaji, ka je ka karanta tarihin malamai da magabata, ɗai ɗaya ne waɗanda ba a kore su a gari ba. An gane ai, ɗai ɗaya ne kore su ake yi. Ko dai kamar mubaya'a, ko ka san inda dare maka. Fa in bayata ni, to jama'a ku saurari wannan gaba. Idan ka yadda kai mani mubaya'a, falaka minni mi'atu safinatin kadimat alayya amsin min alqalzam. Akwai jirgin ruwa guda 100 jibge da kaya, duk abin da suka ɗauko da jiragen ruwan naka ne, na baka jirgin ruwa 100. Kai malam, ko cin hancin za a bayar na da an fi ba su na kirki. Wallahi mu yanzu abin wani da an gayyace shi shan ruwa aka ɗan nuna shi a NTA yana dariya, yana shan koko a gidan gwamnati, sai kaga ya koma mai yadda ka san ɗan daudu, sai yadda aka yi da shi. Ina jin ba ku ji maganar nan ba. Jirgin ruwa guda 100 wannan naka ne. Allah shiga bata duk abin da suka ɗauko daga Turai duka malam a ɗan riƙe wannan, a ɗan samu sana'a, a samu jari, shi a sama malamai jari. An baka. Walaka ma'aha alfan ko alfa alfi dirhamin, zan baka dubun dubatan dirhamomi. Ana ganewa? Nan ana maganan wasu tiriliyon ne na naira, sun riga sun gama haɗuwa. Yanzu a ce maka nawa ne kuɗin jirgin ruwa 100 da kayan da suka ɗauko, to kila za ku fi ni sanin haka tun da galibin 'yan kasuwa ne. Ya ce duk wannan an baka gabata malam, ma'ama tafriduhu min faridatin li nafsika, wannan abin da na baka ne ni, banda wannan kuma malam ya faɗi abin da yake so na muƙami. Ina ji ba ku gane ba. Wannan karatun mu ake muwa yanzu. Ni abin da zan baka, zan baka jirgin ruwa 100, zan baka dubun dubata na me? Na kuɗi, dirhamomi, nerori ko ka ce daloli. Wannan abin da na yi niyya kenan. Sannan na baka dama ka faɗi abin da kake so kai na mukami a baka. Wali auladika, kai ba kai ba, 'ya'yanka ma ka faɗi mukaman da kake so a ba su. Wali zawi qarabatika, waɗanda suke da alaƙar jini da kai, 'yan uwanka, ka faɗi mukamin da kake so a ba su. Wa mawalika, kai bayinka ma faɗi abin da kake so a yi masu. Wa man ma'aka, duk wanda ya yarda ya bi ka, to shi ma ka faɗi abin da za a yi mashi, za a yi mashi. Wato sai mutum ya zama wani tsagera ake kula da shi. Ana ganewa ne? Idan mutum ya zama tsagera to sai a kula da shi. Don Allah ka ji, wannan shi ake ce maka mai corruption. Na wancan yaran naku fa. Alfasadul mali wal idari. Subhanallah. Ai an gama. Wannan karatun yau idan ka ɗauke shi ka ɗora mu a ma'auni, to ba yadda za a yi mukubci, sai dai idan za a yi son zuciya a lulluɓe a wuce, amma ba za mu fita ba. Ya ce duk wannan na baka. Wai mutumin da ake so a kore shi fa kenan. Korarsa takarda aka aiko ta kora, ko ka yi mubaya'a ko ka san inda dare maka. Amma dan ka san muna ƙaunarka, idan za ka yi mubaya'a kaji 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 abin da za mu baka, faɗi ministan da kake so, kamar da yadda ake yi. To kaji, Bahaushe yana da wani, wato wani karin magana, ya ce ko wacce ladar kuturu. Ina jin wannan Hausa kun manta. Eh? To duk wanda ya karɓi kuɗin ɗan siyasa sai ya yi masa kamfen. Ina ji ba ku gane ba. Eh? Kai malam, ko muhadara ka je, idan ka matsa da cin abinci, ƙarshe sai ka caccanja kalamanka.
Ina ji ba ku gane ba. To shi kenan, bari a karatu a wuce. Yawa, duk wanda ya karɓi kuɗin ɗan siyasa, wallahi dole mai kamfen, dole ne, saboda an riga an bashi. To kaji, to in ko za a yi kamfen akwai za ka ji bambaɗanci iri-iri, za ga an fita daga malinta. Ya ce wa in abaita, idan ka ƙi yadda, fatahawwal anni ila makanin la sultana li alaihi. To yanzu dai dole ka tashi a garina ka koma inda bani da iko. Ana ganewa? Idan ka ƙi yadda da wannan duniya da na baka a ci tare, to ka bar garin nan. A wancan lokacin kana iya zuwa wani gari, amma yanzu ba zai yiwu ba. Yanzu da an ce ka bar Najeriya kana tafiya Nijar, za su ce a'a, mu ma ba mu ƙaunar ganin ka. Tunda yanzu an riga an raba gari gari, kai wani garin ma ba za su baka biza ba, bare ka je musu gari. Kai musiba. Fakataba ilaihi Muhammad ibn al-Hanafiya ya kulu, to ga yana an bashi mai, an bashi amsa, ya maida mai da ainihin martani. Ya ce ga wasiƙa min Muhammad ibn Ali ila Abdul Malik ibn Marwan. Ana ganewa? Daga Muhammadu dan Aliyu zuwa wajen Abdul Malik dan Marwan. To 'ya'yan manya ne, kowa dan babban gida ne, balarabe ne, ba ƙuraishi na asali, kowa daga cikinsu. Don haka kar ta san kar. Ya ce daga Muhammadu dan Aliyu dan Abi Talib, in ka ci gaba dan Hashim dan Abdulmuttalibi, kai ta tafiya. Shi ma wancan da ka karkato za ga an kare gida ɗaya. Ya ce salamun alaika wa inni ahmadullah alladhi la ilaha illa huwa. Ya ce ilaika, ya ce ga magana, amma ba'ad fala'allaka tatakawwafu minni. To dai na fahimci tsoro na kake ji, na fahimci cewa na ruɗa ka, na rikita ka. Ana ganewa? Eh, ya ce bayan wannan ina so kasancewa na fahimci tsoro na kake ji. Wa kuntu ahsabu annaka arifun bi haqiqati mawqifi min hadha al-amri. Da a tunanina ina ganin kamar ka fahimce ni, kuma ka san matsayata game da mulki, ba ni da buƙatar sa, ba ni da kwaɗayin sa, duk da ina iya neman sa tunda na gada, ko ba haka ba? Yauwa, kuma abin asalinsa daga gidanmu ma yake, amma ka san matsayata, ba ni da buƙata, kai ka sani. A tunanina kamar ka fahimce ni. Wa wallahi, ina maka rantsuwa da Allah, law ijtama'at alayya hadhihi al-ummatu kulluha, inda al'umman manzon Allah gaba ɗaya za su haɗu akan ni ne shugaba, illa ahla qaryatin wahida, gari ɗaya ne kawai ba su yarda da ni ba, ma qabiltuhu, wallahi ba zan karɓi shugabancin ba. Yaya yanzu? Eh, sai a tada faɗa a garin, a haifar da wani abu, sai a ce an sa musu takunkumi, don haka ba za a yi zaɓe a nan ba, saboda nan ne yake ganin zai faɗi. Ba haka ake yi ba? Ya ce al'umman manzan Allah gaba ɗaya su ce ni suka yarda da ni a shugaba, gari ɗaya ya ce bai yarda ba, ya ce ba zan karɓa ba. Kai mala, akwai bayan Allah. Wala qataltuhum alaihi, kuma wallahi ba zan yaƙe su ba, ba zan karɓa ba, kuma ba zan yaƙe su ba. Walaƙad nazaltu bi Makkata fa arada Abdullahi ibn Zubair an ubayahu. Ka sani kafin na zo wurinka, Makka na fara zuwa. Abdullahi dan Zubairu ya matsa sai na masa mubaya'a. Falamma abaitu asa a jiwari, da na ƙi yadda in mai mubaya'a, ya muna na zamantakewa da ni, ya min abin da ya muna na mani. Sun katabta ilayya tad'uni ila al-iqamati bi biladi shami, kai ne ka rubuta min wasiƙa. Ai kaga mu ma shaida ne, ko ba haka ba? Tunda mun karanta, kai ka rubuta min wasiƙa in baro can in zo wajenka. Fa nazaltu bi baldatin fi atrafi ardika, sai na sauka a wani gari a gefen inda kake shugabanci. Yace dan me? Li rukhsi as'ariha wa bu'diha an markazi sultanika, saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, sauƙin kayan abinci ko sauƙin kayan masarufi. Malam, tsada abinci bala'i ne. Duk gwamnatin da aka samu tsada abinci a lokacinta, mutuncinta ya zube gaba ɗaya, ba wani wanda zai zo ya gyara ta. Duk abin da zai faɗa, talaka yana shan wahala. Duk Abin da za a gaya mai ba zai gane ba, yunwa bala'i ne. Idan kana so ka gane halin da talaka yake ciki, idan gari ya waye kada ka karya, ka bari sai gobe da safe. To kai ka ga dama ne kai shi ko dole ne, haka yake kullum. To me wani wa'azi za ka gaya mar? Sai dai dan sako ƙasa kafin ya sake tashi sama. Yace saboda sauƙin abinci a ƙauyen sai muka ce to mu zauna ƙauyen da ake da sauƙin abinci. Waye bai san sauƙi? Yace abu na biyu, na yi nesa da headquarter saboda abin da ake na mulki bai shafe ni ba, ni karantarwa nake. Ana ganewa? Aikin karantarwa daban, harkar masu mulki daban. To ba na son shiga. Ya ce fakatabta ilayya bima katabta bihi, yanzu ga abin da ka rubuto mini. Wa nahnu munsarifuna anka insha Allah. Amma dai a taƙaice ina so hankalinka ya kwanta, in Allah ya da zaka ji labarin mun yi gaba. An gama. Zaka ji labari, in dai ni ne zaka ji labarin na tafi. Ka kwantar da hankalinka, kada ka damu, ci gaba da mulkinka. In sarafa Muhammad ibn al-Hanafiya bi rijalihi wa ahlihi an biladi Shami. Anan Muhammad ibn al-Hanafiya ya tattara 'ya'yansa, ya tattara iyalansa da mabiyansa almajirai, aka tashi a wannan gari. Wa tafika kullama nazala bi manzilin yuz'aju anhu. Sai ya wayi gari kawai ya zama me ake cewa, wato kaman wani nauyi, kaman liability haka. Duk garin da ya sauka kafin ya zauna an kore shi. Da ya sauka a gari bai daɗewa sai a kore shi. Wanda yake mai unguwa a garin sai ya kama adawa da shi. Idan ka ga ka zo gari ba san ka zo ba, dan baka da wani amfani ne. An gane ai, mai amfani na tsomo kafarsa to zai zama haɗari ga wasu mutane, sai su riƙa neman yadda za su yi ƙarshen sa. Duk inda ya sauka jama'a, mutumin da aka ce maka ɗan gidan Aliyu ɗan Abi Talib, ai kaga kowa ya so ganinsa, amma in ya sauka a gari sai a kore shi. Idan ya tarkata ina shi ina shi ya je wani gari su ce nan ma ka yi gaba. Yuzaju anhu wa yud'a ila rahili minhu, a gayyace cewa ya bar garin. Wa ka'annahu lam taktafi humumuhu kulluha, kai ka ce bakin cikinsa bai kare a nan ba. Fasha Allahu an yaktabirahu bi humumin ukhra ashadda waqa'an wa asqala wada'atan. Sai Allah ya so ya jarabce shi da wani bakin cikin da ya fi wannan bakin cikin zafi a rai, kuma ya fi shi ainihin tsananin taku. Banda wanda yake ciki ba, sai Allah ya kawo mai sabuwar jarabawa. Kazalika anna jama'atan min atba'ihi, wannan ko ya faru saboda wasu mutane cikin mabiyansa, mimman fi qulubihim maradun, waɗanda suke da matsala a zuciya, wa akaruna mimman fi uqulihim ghaflatun, akwai waɗanda su kuma ba munafunci ba ne, amma dai hankalinsu ne bai cika ba, suna da rauni. Ja'alu yaquluna, sai suka ci gaba da cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama auda sadara aliyin wa alihi kathiran min asraril ilmi. Lallai manzan Allah ya sanya a cikin zuciyar Aliyu, bi ma'ana ya ware Aliyu ya koyar da shi wasu sirrori na ilimi da shi da iyalan gidansa wanda bai koya wa kowa ba, wa qawaid addin, da wasu ƙa'idoji na addini, wa kunuzun shari'a, da wasu taskoki na shari'a. Ban san ko kun gane me ake nufi ba. Ka gana an fara samun ƙanshin mai shi'a shi'a, ko ba haka ba? Ta fara kundo kai. An ware wasu mutane domin wannan tuhumtan manzan Allah ne cewa ya ware Aliyu, wanda wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, a ce kuma ya ware Aliyu ya bashi wani ilimi shi da 'yan gidansa bai gaya wa mutane ba, wannan akwai tuhumar manzan Allah a ciki. Wa annahu khassa alal baiti bima lam yudli ghayruhum alayhi, ya ware Ahlul Baiti ya ba su wani ilimin da bai ba wani ba. Wannan aƙida ce ta 'yan shi'a da sufaye, ba gaskiya ba ne. Fa adraka ar-rajulu al-alimu al-amilu al-aribu ma yahmiluhu hadha al-kalamu fi tayyatihi min injirafin. To a nan wannan bawan Allah wanda yake malami ne, wanda yake mai aiki da iliminsa, kuma wanda yake al'aribu haziki, a nan ne ya gano cewa wannan magana da ake faɗi cewa su suna da wani ilimin da wasu ba su da shi, to yana ɗauke da wasu abubuwa na injiraf, Wato na zurmawa, ana son a zurma shi ne. Ana ganewa? Wani lokaci mabiyanka wanda suke binka su za su zurma ka. Allahu akbar! Inda za ka ce a zuwa ce sai ka neme su ka rasa, ƙarya suke a shi. So don haka ya gano wa ma yumkinu an yajurrahu alal Islami wal muslimina min makatira wa adrar. Idan aka ci gaba da bari ana yada wannan magana, za ta janyo wa musulmi haɗurra da cutarwa iri-iri. Fa jama'an nasa wa qama fihim khatiban. Nan take Muhammadu bin Hanafiya ya tara mutane, ya miƙe zai yi huɗuba. Fahamidallaha jalla wa azza wa asna alaihi wa salla ala nabiyihi Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi, thumma qala. Daga nan ya ce ya zu'umu ba'dun nasi anna indana ma'shara alil baiti ilman khassana bihi rasulullah. Wasu mutane suna raya cewa mu iyalan gidan manzon Allah muna da wani ilimi da aka keɓe mu da shi banda sauran mutane. Walam yutli alaihi ahadan gairana, wai annabi bai gaya wa kowa ba sai mu. Wa inna wallahi, ina muku rantsuwa da Allah, ma warithna min rasulillahi illa ma baina hazaini lauhain. Wallahi ba abin da muka gada daga annabi face abin da ke tsakanin allunan nan guda biyu. Wa ashara ila mushafi, yayi nuni zuwa ga Qur'ani. Idan wannan Qur'ani ne, wannan menene? Ba shine allo ba? Wannan menene? Ba shine allo ba? Yace wallahi ba abin da muka gada daga annabi sai wannan. Wannan Qur'anin da ke hannun ku mu ba mu san komai ba sai shi. Ƙarya ake mana. Wa inna man za'ama anna indana shay'an naqra'uhu illa kitaballahi faqad kadhaba. Duk wanda ya ce muna da wani abu wanda mu kadai muke karanta shi banda sauran mutane, to yayi ƙarya. Ina maganan Qur'ani dubu aya 17,000 na yan Shi'a, kaga don an yi mai an kifar da su. Wa kana ba'du atba'ihi yusallimuna alaihi fa yaquluna, wasu daga cikin mabiyansa in za su yi sallama sai su ce assalamu alaika ya mahadiyu. Kai jama'a, baka fita daga wata sarƙaƙiyar ba an jefa ka a wata. Shi kuma da yake ya iya sai ya ce na'am, ana mahadiyu ila alkhairi, lalle mahadi ne ni, domin ina shirye da mutane zuwa ga alheri. Wa antum mahadiyuna ilaihi insha Allah, kuma duk mahadi ne ku. Idan ka ce mai mahadi, shi ma ya ce maka mahadi. Yawa, na dai san wannan dai makaranta in aka ce mahadi gwargwado kowa ya san abin da ake nufi. Yawa, da sun ce assalamu alaika ya kai mahadi, sai ce lalle mahadi ne ni, kai ma mahadin ne, kai ma haka. Eh, sai ya nuna su. Ya ce walakin idza sallama alayya ahadukum, idan ɗayan ku zai gaida ni ya mani sallama, falyusammini bismi, ya kira ni da sunana Muhammad Ibnu Ali, wal yaqul, ya ce assalamu alayka ya Muhammad. Ana ganewa? Ban da wani suna sai wannan. Lam tatul hiratu Muhammad ibn Hanafiya fil makan alladhi yastakirru fihi. Yanayi da Muhammadu dan Hanafiya ya shiga bai tsawaita ba, huwa wa man ma'ahu, shi da wanda ke tare da shi. Faqad sha Allahu an yaqdi al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ala Abdullah ibn Zubair. Ana can ana gwabza yaƙi tsakanin 'yan neman mulki ko? To shi Hajjaju ɗaya ne daga cikin gwamnonin da ke ƙarƙashin wa Abdulmalik dan Marwan. Sai ce to na baka aikin gamawa da Abdullahi dan Zubairu da duk wanda ke tare da shi. Kuma aka yi yaƙi, Hajjaju ya samu nasara, ya kakkaɓar da gwamnatin wa Abdullahi dan Zubairu. Kaga yanzu gwamnati ta koma guda nawa? Guda ɗaya. An riga an kakkaɓar da ɗaya. Wa an yubayi annasu jami'an li Abdulmalik bin Marwan, mutane gaba ɗaya suka yi wa Abdulmalik dan Marwan mubaya'a. Fama kana minhu illa an kataba ila Abdulmalik ya kulu. Duk da wancan abin da Abdulmalik dan Marwan ya masa, sai gashi ya rubuta masa wasiƙa, ya ce ila Abdullahi, zuwa ga bawan Allah Abdulmaliki ibn Marwan amirul muminina, Abdulmaliki dan Marwan sarkin musulmi, min Muhammad bin Ali, wannan wasiƙa daga Muhammadu dan Aliyu. Amma ba'adu, bayan wannan, fa inni lamma ra'aitu hadha al-amra afda ilaika, yanzu dai na tabbatar da cewa shugabanci ya koma wurinka kai kaɗai, kai kaɗai ne shugaban musulmi. Wa baya akan nas, mutane sun bi ka. Kuntu ka rajulin minhum, ni ma mutum ɗaya ne daga cikin mutane.
Fa bayatuka liwalika fil Hijaz, dan haka yanzu na yi mubaya'a ga gwamnan ka da ka saka a nan Hijaz, to na yi mubaya'a gare shi, mubaya'a gare ka a madadin wa mubaya'ar? Ni na yi mubaya'a gare ka, amma sai na ba da mubaya'a gare shi, amma ga wasiƙa na rubuto headquarter, ka tabbatar da cewa daga yau ina ɗaya daga cikin mabiyanka. Ana ganewa? Ka san dan Allah yake, tunda ba abin da ba a bashi ba, bai karɓa ba. To kaji, ba magana kujerar Maka ake ba. Wani daga kujerar Maka zai rude, ana bashi kujerar Maka sai ya rude, sai ya sauka daga layi. Ya ce na maka mubaya'a, wa ba'astu ilaika bai'ati hadhihi maktuba, na turo maka da mubaya'a ta rubuce, wassalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka. Falamma qara Abdul Maliki alkitaba ko ala ashabihi, lokacin da Abdul Malik ya karanta wannan wasiƙa ga mabiyansa, kalu, sai suka ci, law arada an ya shukka asad da'a, Muhammadu bin al-Hanafiya ba ƙaramin mutum ba ne, idan yana so yayi tawaye, wa yuhditha fil amri fatkan, ya haifar da wata baraka a cikin mulkin nan naka, laqadar ala zalika, yana iya yin haka. Ana ganewa? In ya ga dama zai yi tawaye, in ya ga dama zai haifar da baraka. Wala ma kana laka alaihi min sabilin, kuma baya da ka iya da shi, sai dai ai ta tafka yaki. Faktub ilaihi bil ahadi wal mithaqi wal aman wa zimmati llahi wa rasulihi alla yuz'aja. Ka rubuta mai wasiƙa ran kai daɗe, a cikin wasiƙar kai mai alƙawari, ka mai rantsuwa cewa ka ba shi aminci kuma yana ƙarƙashin kular Allah da manzansa, ka yi mai alkawari babu wanda zai tada masa hankali. Shikenan ka ci gaba da mulkin ka dan ba ruwan shi da kai. Kaga wannan karan yan fada sun ba da shawarar gaskiya, don idan aka ci gaba da matsa mai ba yadda ya iya face ya ɗau makami, tunda haƙƙinsa ne ya kare kansa. Matsawa mutane ba alkhairi ba ne. Kaga wannan matsin da ake a ƙasar nan, idan ba a daina ba sai ka nemi kowa ka gaina da makamin kare kansa, in dai ba a daina cin mutuncin mutane ba. A zo a tadda mutane a yi zina da 'ya'yansu da matansu, kuma abin kullum ƙara yawa yake yi, to za a kai lokacin da mutane za su yi watsi da gwamnati su tashi su kare kansu. Kaga daga na abubuwa sun ɓaci. Muna roƙon Allah kada ya kai mu wannan lokacin. Don haka au yuhaja, ko a wayi gari an takura masa, huwa au ahadun min ashabihi, ko shi ko wani cikin mabiyansa. Fakataba ilaihi bidhalika, nan ya rubuta masa wasiƙa. Wa kataba ila al-Hajjaj ya amuruhu bi ta'zimihi, ya rubuta wa Hajjaj. Ka san Hajjaj akwai cika aiki. Ya ce ya kai Hajjaj, ina umartanka ka kyautata wa Muhammadu dan Hanafiya, ya hankali da shi, bi shi sannu sannu, mu rabu da shi lafiya. Aka ganewa ai, a bi shi a hankali, wa ri'ayati hurmatihi, a kula da mutuncinsa, tunda baya da buƙatar mulki, to amma yana buƙata a tsare masa mutuncinsa, to kada a taɓa mutuncinsa. Wal mubalagati fi ikramihi, a kai matuƙa wurin karrama shi, duk abin da yake buƙata kafin ya nema a yi masa. Eh malam, idan ka riƙe Allah tsoron ka za a ji, da ka riƙe Allah sai a koma ana tsoron ka. Ghaira anna Muhammad ibn al-Hanafiyyah lam ya'ish ba'da zalika tawilan. Allah cikin ikonsa Muhammad dan Hanafiya bai ci gaba da wata doguwar rayuwa ba bayan wannan haɗin kai da aka samu. Faqad ikhtarahu Allah ila jiwarihi radiyan mardiyan. Allah ta'ala ya zaɓe shi fil ardi. Hakika ya kasance cikin waɗanda ba sa son barna a bayan ƙasa, wala uluwan bainan nasi, kuma baya ɗagawa tsakanin mutane. To wannan shine ƙarshen tarihi na shi Muhammad ibn Hanafiya. Insha Allah nan za mu kwana. Idan Allah ta'ala ya raya mu zuwa rana ita yau, insha Allah ta'ala za mu tashi akan babban tabi'i Dawus ibn Kaisan. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.